Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja a yau safiyar Litinin. Muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi. Kamar yadda kuke gani, baƙonmu ya riga da ya iso. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka da dawowa, Fatima. To kamar yadda ake gani, bakon namu na yau ɗaya daga cikin manyan bakinmu ko masu bibiyar shirye-shiryenmu na wannan kafa kusan tun da muka fara, wato matashi ɗan siyasa, ɗan gwagwarmaya, kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Musani Musa Daitu daga jihar Kaduna, wato wanda ya tattaki musamman domin kasancewa da mu a wannan safiya domin wato taya mu wannan sharhi na labaran da muka tashi da su a yau. Alhaji Sani Musa Daitu, barka da zuwa.
Malam Umar, assalamu alaikum.
To alaikum salam.
Wannan Malama Bakano ma, barka da safiya.
Barka da zuwa. Ya hanya?
Alhamdulillah.
Da fatan ka zo mata da doya ko?
Na zo mata da doya.
Gaskiya dai kan ya kamata.
Gurasa kenan ko gurasa daga waje.
Saboda na ganta kamar ma na kamar da gurasan ta ta yi sahur, na ganta wani haka haka ne.
Dai sahur ko? Gaskiya ka.
To masha Allah.
Sannu mu.
Yawa.
An sauraro, assalamu alaikum.
Alaikum salam. To Alhaji Sani, mu fara tunda ka sha maganganu akan siyasa da caccakar waɗansu ɓangarori akan an yi daidai ko ba a yi daidai ba. Yau dai kaya ya tsinke a gindin kaba.
A bakin kaba ba.
Mu kalli wannan tirka-tirka da ake ta batun cewa ƙungiyar dattawan Arewa ta ayyana mutum biyu a matsayin 'yan takara na maslaha na jam'iyyar APC, wanda kuma ita ƙungiyar ta musanta haka, amma dai akwai labarin da ke yawo cewa ai akwai wasu daga cikin 'ya'yan ƙungiyar wanda suka ɗauki wannan mataki na fidda tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki da kuma gwamnan jihar Bauchi, wato Bala Muhammad. Ya ka kalli wannan labari kuma me ka fahimta?
Assalamu alaikum. Na farko, idan ka kalli tarihin siyasa ko kuma tarihin da tarihin jam'iyyar PDP tunda haka aka kafa ta 1998, a ɗaya daga cikin dattawan Arewa a yanzu, Farfesa Ango Abdullahi, yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ba da gudunmuwa wajen kafa jam'iyyar.
Alaikum salam.
Kuma bayan haka nan, gudunmuwan da ya bayar yasa bayan an ci gwamnati aka yi mashi mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin noma. Kuma duk da akwai ƙalubale da ya taso a cikin jam'iyyar, musamman a 2015, 2013 zuwa 14, da abubuwa ya ma Najeriya kane kane na matsalolin tsaro a zamanin shugabancin shugaba Goodluck Jonathan. A wancan lokaci Farfesa Ango Abdullahi da wasu daga cikin dattawan Arewa suka yi bara'a da ita jam'iyyar PDP, suka tafi suka ɗunguma suka goya ma shugaba Muhammadu Buhari baya. In ban manta ba, yana ɗaya daga cikin shugaban gudanarwa na jami'ar jihar Bauchi Tafawa Balewa. A wancan lokacin an samu kuskure inda sojoji suka kai mashi hari, sun yi ƙoƙarin tsare motansa, ya ki tsayawa, sai suka kai mashi hari. A wancan lokacin zarge-zarge ya shiga. Mu dawo kan tambayanka. A ita in ka kalla siyasa ga baki ɗayanta yadda take, an ci game ne of number. Wanda ya fi yawa shi ya ci zaɓe. Kuma a tsarin demokaradiyya, ni a ra'ayina, a fahimtata, bai kamata a yadda Ake kiran Najeriya giwan Afirka, yadda aka goge da siyasa, har yanzu mu tsaya mana yaudaran kanmu da maganar consensus, wai wannan tsarin na daidaito. Ni ban kalle shi ma matsayin demokaradiyya ba, saboda hanya ne da ake bi na tauye wasu. Doka ya ba da dama a yi zaɓe. Maslaha kai da kanka ne, ai ana magana maslaha. Ni da kaina ina takara da Fatima da Umar, da Umar da Fatima suka ji ni ya cancanta, su haƙura su ban mani, ba wai wani ne tursa su ko saboda wata manufa ba. Duk wannan abin da ake ta kaiwa da koma, aka ce wasu ce an zaɓi Bala, wasu ce an zaɓi Saraki da dattawan Arewa, aka yi aka cewa dattawan Arewa ta yi dukkan magana ne ka karɓa ɗaya biyu. Ana zuga su Saraki, ana cewa Arewa ta Tsakiya ba ta yi taɓa shugabanci ba tun bayan tun da aka dawo demokaradiyya, su ma ya kamata su yi. Su ma gabas ana yaudarar su cewa tun da aka dawo a arewa, yan Northwest, yan arewa maso yamma su suke shugabanci, su ma don haka ya kamata su yi su karɓi shugaba.
To amma in ɗan datsi abin nan ɗinka a nan, kana ganin wannan ikirari ɗin bai tabbata ba, ba a danne su aka yi wasu waɗannan ɓangarori guda biyu, tunda tarihi yana nuna cewa yankin arewa maso yamma inda ka fito nan suke shugabanci?
A ni ban kalla ba a danna kowa ba, ai demokaradiyya na ce muku ake yi. Demokaradiyya kuma zaɓe ake yi, ta hanyar zaɓe ne kowa ke iya kaiwa kujerun da yake so.
Na'am, na'am.
A ni abin da nake kallo shine akwai abu guda uku zuwa huɗu da ake amfani da su a wurin fidda zaɓe an aka zo a Najeriya, kuma wannan abin ba ƙaramin komawa da mu baya suke yi ba. Na farko maganan addini, na biyu maganan yanki, na uku maganan harshe, na huɗu maganan yanki. Duk waɗannan abubuwa ne da bai kamata a ce ana maganan su ba. Abin da ya kamata shine duka al'umma su zauna su tsaye, ga mutum 10 suna son su yi takara. To Su shiga fili, su shiga wanda al'umma suka ga ya dace, ya cancanta, sai a zaɓe shi.
Su shiga fili kawai.
Kuma ɗaya ke na biyu, dattawan arewa ko da ma ko sun bara'a da magana ƙarƙashin kakakin su Hakim Baba Ahmed, sun nesa ta kansu da wannan magana. To amma biri ne kama da mutum, saboda ba zai yiwu a ce wannan magana haka kawai 'yan jaridu su kirkiri ta saka ta aka saka ta a kafafen watsa labarai ba.
A ba kirkiranta aka yi ba. Ana maganan idan har Profesa Ango Abdullahi ne ya yi wannan matsayar, to shi ne a matsayinsa na Profesa Ango Abdullahi, ba ita ƙungiyar dattawan Arewa ba. Su abin da suke cewa, amma ba su muzanta labarin ko ya yiwu ko
To abin da nake nufi shi ma shi muna magana akan shi Farfesa Ango Abdullahi ne, ai zan zo kan magana.
To, na bismillah.
A yanzu ina ganin ba lokaci ne ma da wani mutum komin girman shi zai fito ya sa baki akan hurumin da ya shafi jam'iyya ba, in dai ba yana cikin jam'iyyan ba. Yan jam'iyya su suke da alhaki da iko na su tsaya su kalli wane ne ya dace, ya cancanta ya jagoranci al'umma. In an yi zaɓen fidda gwani, a lokacin ne ƙasa take kallon waye jam'iyyar kaza ta tsayar da shi, wane jam'iyyar kaza ta tsayar da shi. In ƙungiyoyi ko wasu mutane suna ganin za su yi magana a can wurin, za su yi magana. Saboda menene? Wannan lokaci an kuma hurumi ne na ƙasa gaba ɗaya. Amma yanzu magana a yi consensus kamar an take kundin tsarin mulki na jam'iyyu, saboda menene? A tsarin jam'iyyu ne su suka ba da dama na a yi zaɓen fidda gwanin nan. Kuma delegate ɗin da suke da alhakin zaɓen fidda gwanin nan an tuntuɓe su suna son a yi consensus? In ba a tuntuɓe su, kaga babu hujja ko hurumi da za a ƙirƙiro maganar consensus. Ni ina kallo yan demokaradiyyar Najeriya sun zama matsorata a yanzu. Me yasa na ce haka? Suna gudun zaɓe, suna gudun zaɓe. Tun daga 2011, duk wanda ke bibiyar harkokin siyasa, al'amura haka suka fara tafiya. In an zo zaɓe a ce a murɗa wani wani a wuri kaza, a murɗe shi, a ce wani ne ɗan takara. Irin wa'innan abubuwan ya saba da dokoki da tsarin mulkin demokaradiyya. Kuma wannan abin da ake yi ba yana taimakon ƙasan ba ne, ba yana taimakon al'umman mu ba ne, saboda a nan ake murɗe mutumin da ya dace ya cancanta, a kawo muku mutumin da dan son zuciya ne, wanda ba manufansa ko tunaninsa ko aƙidarsa ba yana kan ku ba ne. Ina kallon cewa wannan maganar tsarin daidaito ɗin nan ya kamata mu zauna mu nazari, shine a fitar da wani tsari, tsayayyen tsari wanda duk ɗan ƙasa zai gamsu da shi na yi ma kowane ɓangare adalci.
A daidai wannan lokaci za mu iya kallon matsaloli guda biyu a ƙarƙashin wannan dimokuraɗiyya da kake magana. Na farko, hauhawar farashi da faɗuwar naira ya nuna cewa a kasafin da ake ganin cewa zaɓukan Najeriya za su lashe na 2023 zai kai naira biliyan 115. Idan aka samun irin waɗannan maslaha, ba za ku a samu daman yin wannan zaɓe da kuɗaɗe kaɗan ba, bisa la'akari da halin da ƙasar take ciki?
Ok, to a Idan bari mu fara ɗaukan maganar hauhawan farashi da matsanancin rayuwa da ake ciki. Na farko, a da faɗuwar darajar kuɗi. Na farko, dole mu dinga samun hauhawan farashi. Ɗaya kenan. Na biyu, dole mu dinga samun hauhawan farashi. Dalilin sa za mu dinga Saboda a'a, ai me yasa naira ta faɗi?
Saboda faɗuwar naira. To, can ma za a koma kenan.
Yawwa, me yasa naira ta faɗi? Saboda mu Najeriya mun zama san makal.
Duk ɗaya.
Ba mu komi. Idan muna son kuɗin Najeriya ya daina faɗi, to sai fa an koma 90s.
Me ya faru a 90s?
Sai an yau, saboda a lokacin muna kera abubuwa muna fita da shi. Yanzu ku ba mu kera komi, sai dai a kawo mana. Kullum duk abin da ka waye gari zaka gani, ko a talabijin ne ko a kaza ne, za ka ga shigo mana da shi ake yi. Hatta toothpick, abin
Sakace.
Sakace.
Sakace, kamfanonin da suke yi babu kamfanonin da suke sai dai su shigo da shi Najeriya. To ta ina kake tsammanin naira ba za ta faɗi ba? Ba ma iya fitar da komi, hatta man fetur da yanzu ƙasan muke takama da shi, fitar da shi muke yi, muna sayar da shi ne a ɗanyen shi, a roman shi.
Mu kuma mu sayo shi.
Sai mu sai za a ba mu romo, sai a ba mu tarkace, mu zo mu yi amfani da shi, shikenan, da duk abin da aka samu a cikin tafi. Kar ka manta, Alhaji Umar, a Najeriya muna da ma'adanai akalla guda 43.
Kala daban-daban.
Kala daban-daban, wanda kowane ma'adani, kowane kwara ɗaya muka ɗauka, ka cire man fetur. Bari in baka misali kaɗai, mu ɗauki zuma kaɗai, zuma kawai, zuma. Najeriya ta zauna ta kalli zuma kaɗai. A yanzu ka ɗauki litan zuma da litan man fetur, wanne ya fi tsada?
A litar zuma ta fi tsada.
To me yasa gwamnati ba za ta zo ta kawo masu zuba jari a nan gurin ba? Ka ji ɗaya ko abin da ke kawo duk wancan har hawan farashin da faduwan darajar kuɗi da yake
Babu kayan Najeriya a ƙasashen kasuwannin duniya.
babu kayan shi, Babu shi a ciki. Ɗaya. Na biyu, kuskuren da gwamnati ta yi na sa a rufe iyakoki, wannan abin ba ƙaramin lalata al'amura yayi ba.
To yanzu an buɗe ai.
So ai shine abin, shine an yi fargajaji ne. Wannan matsalan kamin a farfaɗe mutane da yawa sun na ƙasa. Na uku, tsarin da gwamnati take yi na harkokin mineral resources, harkokin ma'adanai, tsakani da Allah, yan majalisar dokoki su zauna su tsaya a yi doka. Ya kamata a karɓa ikon ma'adanai daga hannun gwamnatin tarayya, a ban mu ƙananan hukumomi da jihohi. Su abin da suka samu suka tattala su dinga biyan gwamnatin tarayya haraji. Dalili kuwa shine yawan ma'adanan da muke shi, kuma ayyuka ya tattare ma gwamnatin tarayya yawa, har yanzu bata iya taɓa komi ba. Kuma kaga wannan abun, idan ba a raba ta da gwamnatin tarayya ba, ba za a samu ayyukan yi ba. Na uku, wutar lantarki. In ka ɗauki wutar lantarki, kaso 60 ko 65 na duk abin da kake a Najeriya da wutar lantarki kake yi.
Amma bai kai 80 ba.
To amma yanzu abin da kake samu na wutar lantarki a kashi 100 bai fi kana samun kashi 10 ba.
Ko zuwa 25.
To ba shi 25 din. To kai da kake neman 60 ko 65 ka samu 25, ina aka je? Kaga ana nan dai jiya yau. Kin ga magana na san makal kenan. Ka ji wannan? Ka zo ka ɗauki harkokin noma. Na huɗu, harkokin noma da shi Najeriya a yanzu a arewa noma shine jigo. Yanzu a Giwa local government da na fito, yana ɗaya daga cikin inda ake kai har-hare, yan bindigan da suka samu gaba. Abinda rahoton Daily Trust ya buga, ina tsammanin zai kai sati 2 ko 3 da ya wuce, aƙalla kimanin hectares, bari maka yadda mutane za su fi ganewa, kaso a kashi 10 da ƙyar za a iya kasa noma kashi 3 a kashi 4.
A kashi 10.
A kashi 10 na ƙasar da ake nomawa za a iya noma kashi 4.
za a noma kashi Eh, kamar ya zama kashi 30 cikin 100 kenan.
To gaba ɗaya sauran 'yan bindiga ba za su bari a noma shi ba.
Eh, babban koma bayan.
Babban koma baya ne. Giwa fa kenan. Ka ɗauki Birnin Gwari, wadda Birnin Gwari faɗin ƙasa ta fi jihar Legas.
Duka jihar Lagos.
Duka jihar Legas, faɗin ƙasa ta fi jihar Legas. To sai a ce maka a Giwa fa kenan. To sai ka ɗauka yanzu misali an ce maka an samu maka a Giwa, ton nawa ake nomawa a Giwa, ton nawa ake nomawa a Birnin Gwari? Sai ka ɗauka a Zamfara, in ka tashi tun daga Ƙauren Namo da zuwa Zurmi, tun daga Ƙauren Namo da zuwa Zurmi, in ka ɗauke shi kashi uku cikin kashi biyu cikin uku, kashi ɗaya cikin uku, a kashi biyu cikin uku ba za a noma shi ba.
Wanda a ƙauren namo, daga ƙauren namo da zuwa Zurmi, irin gero da dauro da suke nomawa ba ƙananun abu ba ne da wannan abin zai kawo bunƙasan tattalin arziki. In ka kalli Shaji Umar, duk waɗannan al'amuran baya gudanuwa. Me yasa? Tambayan da dukanmu ya kamata mu zauna mu kanmu.
Mu yi wa gwamnati ko mu yi wa kanmu?
Dukanmu, ai mu ake mulka. Na farko, gyara bai yiwuwa a wurin ƙarami sai a wurin babba. Na farko, kashi 60, kashi 70 na matsalolin da ke faruwa a Najeriya gazawan shugabanci ne. Saboda idan kowane ɓangare ya zauna ya sauke nauyin da ke kansa, duk waɗannan matsalolin ba za a same su ba. Bari in baka misali, Haji Umar. Ana shigo mana da lemun kwalba da irin lemun wa'innan kayan zaƙin nan daga kudancin Najeriya. Yanzu duk girman arewa babu jiha da za a iya samun wutar lantarki tsaye da za a zo a gina kamfanonin nan a wuraren nan.
Da akwai su a Kano da Kaduna.
Me yasa suka mutu?
Sharaɗa ga akwai Coca-Cola Kaduna, akwai Coca-Cola, ga textile, ga akwai masana'antu dai da suka durƙushe.
Ga textiles, akwai masana'antu. To me yasa? Gazawan shugabanci. Idan shugabanninmu sun tsaya sun yi abin da ya kamata, ba za a kai wannan matsalan ba. Ka ɗauka, ji Umar, kaso kashi cikin kaso 70 na masu jefa ƙuri'a a Najeriya matasa ne. Sai a ce maka duk waɗannan matasan kana ka ba su kara zube, ba sa komi. Shi ya haifar mana da wannan ɗan mara ido.
Ta ina za a zauna lafiya?
Ba za a zauna lafiya ba.
Gaskiya haka ne.
Na misali, aka ɗan Gombe ne. Ka ɗauka daga tsakanin Plateau da Bauchi, wa'annan tsaunukan nan, wa'annan tsaunukan nan, kana tsammanin kawai tsaunukan ne a wurin?
Mm, ƙwarai. Tsaunukan. Menene a wajen?
Akwai ma'adanai a gurin. Wanda idan misali ikon an koma ma gwamnonin jihohi da ƙananan hukumomi, su gwamnan jiha yana son ya ma jihar shi aiki, ba zai je na ciwo bashi mara amfani wanda jihar ba za ta iya biya ba. Yanzu bari in baka misali a Kaduna, zan ba da misali da jihar mu ne. Hakika El Rufa'i ya yi ƙoƙari a wasu fagage da dama, alhamdulillah.
To.
Amma akwai fagagen da wallahi tallahi an samu damuwa, saboda durƙusa da tattalin arzikin al'umma ba ƙaramin illa ba ne.
Hakan yayi kenan?
Ƙwarai da gaske. Ka gina titi, baka gina wanda zai hau titi ba, matsala ce wannan. Mu faɗa mu kanmu gaskiya. Duk ran da ka bar mu ɗan adam yana jin yunwa a cikinsa, kai ma wallahi ko ka ci ka ƙoshi za ka yi ko kai gudu wata ran. Yanzu shi muke faruwa da shi. Ya kamata mu zauna mu kalli al'amuran da muke a ƙasarmu. In za a ciyo bashi yanzu a ƙasar nan, bashin da ake ciwowa mara amfani ake ciwowa, dole da naira ta faɗi. Saboda menene? Muna karɓo baki kuɗi ne a IMF da World Bank da sauran da Paris Club da London YY da irin nan wuraren muke karɓo. Kuma duk wanda zai karɓi kuɗin su da sharaɗi suke karɓa. Kuma wannan abun tun zamanin Babangida na shugaban ƙasa, kowa ya san wannan illan tun daga wancan lokacin.
To a taƙaice Malam Sani, tun da ba mu da isasshen lokaci, mu tsallaka mu shiga maganar cutar zazzaɓin cizon sauro ɗin nan da ake ta maganar cewa Najeriya tana rasa kusan mutum 200,000, 600,000 ko?
Shida.
To nan an ce 200,000, a wata jaridan an ce 600,000, sannan ana kashe kuɗi kusan biliyan 646 a kowace shekara saboda yaƙi da wannan cutar. Shin me yake kawo wannan alƙaluma, ga mutuwa ga kashe kuɗi? A nan gurin rashawa ce take taka rawa ko kuma ta ina kake ganin gizo ke sakar?
To alhamdulillahi, gaskiya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un za mu ce.
Na'am.
Saboda Allah da ya halarci bawa ya tattala mishi duk wani abu da zai yi ne tsayar mishi martaba da mutuncinsa. Amma a ƙasar mu akwai akasin hakan. Tsakanin Allah, wannan alƙalamin abu ne mai tayar da hankali. A ce a shekara, Alhaji Umar, ka bar shi kawai, ka bar shi a mutum 200,000 suna mutuwa a duk shekara sanadiyar cutar cizon sauro. Banda cizon sauro nan, muna da masu ciwon suga wanda ciwon sugan ke musu kisa. Muna da masu tuberculosis wanda wannan cutar ke musu kisa.
Na fuka kenan.
Muna da typhoid, muna da hawan jini, muna da duk gasu nan in kan lissafo su. To idan ka ɗauki tsarin kiwon lafiya a Najeriya, ka san faɗuwa ƙasa warwas, to haka yake. Saboda na farko babu kulawa a matakin farko.
Primary health care kenan.
Yes, babu kulawa. Kamin ma ka zo maganar primary health care, akwai abin da ake kira shine rigakafi ya fi magani. To babu rigakafi. Menene rigakafin? Shine ainihi abu na farko shine tsabtace muhalli. Talauci ya mamaye mun da ba za mu iya kulawa da muhallanmu ba. Saboda yanzu misali akwai wasu yankunan da in ka je kika ga tarin bola, sun tara bolan kuma ba su san da za a yi a kwashe shi ba.
Ga kwatami.
Ga kwata. Babu irin tsarin gine-gine na tsarin zamani da ake wanda irin doka ta ba da daman a yi. Me yasa? Duk saboda talauci ne. Talauci na ɗaya daga cikin abin da taka muhimmiyar rawa wurin ƙara haukan wani abin saboda gurɓacewar muhalli. Wani mataki ake ɗauka a kai? Na biyu, idan ka je primary health care, ƙananan ɗakunan shan magani na a matakin farko da ake yin su, an ba mu ikon su hannun ƙananan hukumomi ne. Ƙananan hukumomin nan, gwamnoni sun mai da ƙananan hukumomin nan kamar yan aikin su. Abin da suke iya yi a ƙananan hukumomi nasu albashi ne, sai dan abin da ba a rasa ba. Kullum gwamnati ciyamomin ƙananan hukumomi suna headquarter jiha, suna zuwa suna faɗi, suna ma gwamna da tunanin ya ba su wani abu su je ƙaramin hukumar su su yi wani abu. Ta ina za a iya kulawa da harkokin lafiya? Misali, daga Gumau na Bauchi.
Na Bauchi.
Daga Gumau na Bauchi zuwa ka zo Maraban, me yake da suna ne suke ce mishi wajen kasuwan nan na wajen Bauchi?
Magama shi ne ai.
Magama.
Magama Gumau ɗin.
Yau to ka irga a nan gurin primary health care, ɗakunan shan magani guda nawa za ka irga su ƙwararru, wanda in an ce yanzu kai yanzu a nan da kake nan wurin, ba shugaban ƙaramin hukuma ba, ka je nan wurin ka sha magani, za ka iya zuwa ka sha? Ko ciwon kai kake, ba za ka je gurin ba.
Saboda?
Babu inganci. In kana Kaduna ne, tun daga Gwargwaje har ka kai Dogon Dawa, ina ƙwararren ɗakin shan magani ƙwara ɗaya? Kuma tafiya ne nake gaya miki aƙalla kilomita 75. Babu ƙwararren ɗakin magani shan magani ƙwara ɗaya ƙwararre wanda za a ce maka kowa da kowa zai iya zuwa wurin ya sha magani.
Na gwamnati.
Na gwamnati. Kuɗaɗen me ake yi da su? Shine duk dai mu dawo maganar mu na ɗaya, gazawan shugabanci. Inda ana misali wanda aka ba su alhaki, in an hukunta su, wallahi wani ba zai ƙara yi ba.
To wannan kuɗi har biliyan 600 da miliyan 100, biliyan 646, kaga kusan ana neman an doshi wato triliyan kenan akan wato zazzaɓin cizon sauro.
Ƙwarai da gaske. To wannan kuɗin, ka kira masu masana ƙididdiga su fasalta maka kuɗin nan, irin asibitocin da zai gina a Najeriya, ba wai a Najeriya, suna da yawa.
Ba ma ya sabunta ba.
Yau ginawa biliyan fa, biliyan biliyan, ko ka bar shi, ka bar biliyan ɗin nan ka raba ta gida 36, sai ya gina maka makan asibitoci ko a kowane jiha. Me ake yi? Ya kamata al'umma mu nutsu yanzu mu gane su wane ne zai kamata mu sa su gaba su zama shugabanninmu, saboda duk wannan matsalolin da yau muka shiga uku matsalolin shugabanci ne.
Na'am.
Ya kamata mu natsu mu kula, saboda lafiya ta fi dukiya. Sai da lafiya ake iya komi. To ya kamata kuma kada mu ɗauki nauyin gaba ɗaya mu ɗora mu gwamnati. Abinda za mu iya yi na ƙashin kanmu, haƙƙinmu ne mu sauke. In ba mu sauke ba, nauyin yana kanmu.
Haka ne.
Allah ya kyauta.
Lokaci.
To to ina ga da ɗan saura.
To, Bismillah ki.
Yauwa, ina son a maganar da shi Kai Gama yayi, yake cewa in har ana son a kawo matsalar tsaro, dole sai an saka mata a ciki. Shin akwai wata gudunmawa da kake ganin mata za su iya kawowa a wannan taɓarɓarewa da tsaro yayi da har yake wannan furucin?
Ƙwarai da gaske. Kai Gama ya faɗi gaskiya. Abin da sa na faɗa haka shine, an ce in kana son ka gane ɗabi'an mutanen gari, ka gane ɗabi'an matan da ke cikin gidaje, ka kalli yaran da ke waje. Idan ka gansu da tarbiyya, Matan haka suke.
To matan haka suke.
In ka ga yaran ga sunan dai, ba sai na faɗi ba, Allah ka shirya mana. To su ma haka matan suke. Abu ne mai mahimmanci ko a addinin Musulunci ko ma wani addini kake bi, abun da kullum ake kira shi ne, in za ka yi aure ka fara kallon matan da za ka aura. Saboda in ka aure mata ballagaza, za ta haifa maka ballagazan ne a gidan naka ya'yaye. Ɗaya ke. Na biyu, wurin shugabanci akwai abubuwa da yawa da za su iya yi, haƙƙinsu nasu a ba su. Akwai wasu ɗabi'u da wasu maza suka ɗauka, in mace ta kawo shawara za a ce dala rabu da ita, mace ce ba. Ba ɗabi'a ce mai kyau ba.
Kila a samu mafita.
Ƙwarai da gaske. A'a, misali Duk musulmi yana jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin shawara da iyalansa.
Sosai.
Iyalan nasu su ba mata ba ne, ai ba wani jinsi ne daban ba. So duk mace mace ce. So yana da muhimmanci shine na farko mu tsara yanayin yadda muke aure aure a gidajenmu.
Tun daga farko kenan.
Tun daga farko. Har zuwa matakai matakai wanda lokaci ba zai ba mu dama mu faɗaɗa bayanin ba. So yana da muhimmanci. Kuma ɗaya kenan. Na biyu, su matan nan da ake ba su daman nan, akwai wanda a jihar mu an ba su daman nan, ba amfani damar da aka ba su, ba su iya yin abin da ya kamata ba.
Kamar wani ɓangare kenan?
Jihar Kaduna.
Eh, a wani ɓangare da aka ba su?
A ba zan iya kama, ba zan kama suna ba, amma zan yi nuni. Akwai waɗanda an ba su mukamai, mata ne, an ba su mukamai, amma suna ganin wannan mukaman nasu kamar wata alfarma ne ko wasu sun fi kowa ne a cikin al'umma. Su tsaya su tsara kujerun da aka ba su yi ma al'umma a yadda ya kamata, ba su iya ba.
Aiki.
Akwai irin su Hadiza Bala Usman da ta riƙe hukumar wato tashoshin jiragen ruwa. Akwai kuma ita ministar kuɗi ta tarayya da kuma mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna. Waɗannan duka mata ne uku. A ganin ka ba su taka wani rawa da za a iya cewa san barka ba?
To gaskiya Hadiza wanda ta riƙe mukamin nan na Port Authority, za mu iya ce mata ta yi abin ayaba.
Gaskiya.
To amma sai dai akwai abubuwa da ya dawo wanda tunda ba kotu ne ta hukunci ba, za mu iya cewa komai akai ba na zarge-zarge da ya biyo ta ofishinta. To amma abin da muke kallo shine, idan har Hadiza ana zarginta da laifi, wane ne oganta? Shi ma a'a, wane ne oganta a ma'aikatan?
To shi minista.
Ministan sufuri. To shi ma a shaƙo shi. In dai har ta ci kuɗi, to shi ma a shaƙo shi.
To ai shi ya zarge ta da
A'a, ai bari ka ji, Alhaji Umar, idan za mu yi kan mu adalci, in aka zo in aka ce adalci, ba tana magana addinin ka ba ne ko yaran da ka take, tana magana ne akan kowa. Idan wa'annan matsaloli cin hanci da rashawan ba a ɗaukan matakai tun da, saboda misali ko da bai da laifi yayi, akwai sakacin sa. Ya zai a ci a saci misali a ma'aikatan kaza a batar da biliyan kaza a ma'aikatar ka, kuma kana shugaba a gurin baka sani ba?
A to ai matakin kenan da ya ɗauka, tunda akalla dai ya ɗauki matakin dakatar da ita, daga ƙarshe kuma aka kore ta, za a iya cewa ai ya gano badakalar kuma ya ɗau mataki a
Alhaji Umar, amma ka san ita kadai ba ta aikata wannan laifin ba ko?
Eh, wataƙila ita da jami'anta.
To sai ka ɗauki ka kawo ministan kuɗi. Ministan kuɗi kusan za mu ce maka
Babu da isasshen lokaci, amma cikin minti guda mu karkare,
a cikin ministan kuɗi, magana ta Allah ba zan ɓoye maka ba, gaskiya a duniyar tattalin arziki ba ta taimake mu ba.
To ko Kaduna ko da Najeriya?
Ai ba ina magana Kaduna, muna magana Najeriya. Ai tana aiki ne a matsayin yar Najeriya. To ba ta taimake mu ba.
To.
Na farko akwai hauhawan farashi, tana ministan kuɗi ba ta iya komai a kai ba. Akwai faɗuwan darajar naira, tana ministan kuɗi ba ta iya ce komai ba. Kullum in za a biya albashi sai dai mu ji ta buɗe baki ta ce za a je a ciyo bashi a Najeriya. Ga tsaban haraji da ake kakaba mu 'yan ƙasa, wanda harajin nan da ake kakaba ba ƙaramin ta'azzara al'amura yake yi ba.
To Alhaji Sani, ba isasshen Eh.
Kuma a ƙarƙashin ina so ya haƙuri, ya haƙuri zai ba lokaci so da So abin da zan faɗi a taƙaice shine dukkanmu mu zauna mu kalla ƙasanmu tsakaninmu da Allah. Zaɓen da ke gabanmu ba na Umar ba ne, ba na Fatima ba ne, ba na Sani ba ne, na ƙasa ne gaba ɗaya.
No.
Wallahi zaman Najeriya da haɗin kanta ya fi mana duk abin da muke nema.
To Allah ya haɗa kan namu.
Idan ba mu tsaya mun jajirce akan ƙasar mu, mun kawo shugaba tun daga mataki jajirtattu wanda suka san abin da ya kamata ba, to za a koma jiya yau ne.
To Allah ya kyauta, da fatan Allah ya sauwaƙa mana wannan kuma ya haɗa kan ƙasar kamar yadda ka buƙata.
Amin summa Amin summa.
To masu kallon mu, muna fatan da kuna biye da mu, kun da ji inda tattaunawar ta kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku ana. Amma ɗan dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara.
Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla, har yanzu dai muna cikin shirin na sharhin jaridu da wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma lokaci ne wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudunmawar. To barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa, Malam Sani.
Barkanmu dai, Malam Umar.
To
da Hajiya Fatima Bakanuwa ko.
To yanzu lokaci ne na wato buɗe layuka don masu kallon mu daga gida ku shigo ciki domin ba da taku gudumawar. Ga ɗaya daga cikin waɗanda ya saba bugowa shi ma daga gida yana ba da gudumawa tsawon lokaci. To yau Allah ya kawo shi kuma ya ba mu gudumawar kuma a cikin zauren mu kai tsaye. To watakila, Malam Sani, kafin kiraye kirayen su fara shigowa, to amma dai ga wani kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amina alaikum assalam.
To barka dai, Hajiya. Lafiya kalau.
Ni ba shahi na kira ne ba fa, na kira nan muku koran. Channel naku nan ba volume, kuna live program duk ɗaya ne zaka ji da volume. Yanzu haka program da kuka yi bai da wani volume, ni ban ji ma kuka faɗa ba.
Kwata kwata?
Eh.
To subhanallah.
Kuma in na kai wani channel sai na rage volume na shi, amma ga shi na yanzu kuna live program kuma ba na ma ji ne.
Daga ina ne?
Daga Adamawa.
To sunan ki fa?
Sakina.
Sakina, to muna godiya da wannan Jan hankali da kika yi, za mu kuma miƙa koken a duba daga na'urar aika waɗannan a saƙonni.
Za a duba.
To wannan ina gaba ita kaɗai ba ce, Fatima, ana yawan korafi cewa yauwa wasu sai sun ƙure sannan su ji, waɗansu kuma haka ko an ƙure ɗin ba a ji.
Yawan wannan kasan Abin in ka lura kamar dai yana zuwa zuwa ne. Mun ɗan kwana biyu ba mu ma je wannan
Zuwa zuwa yake ba. Ni kuma ban taɓa samun matsalar ba a gidana, ban san ko me yasa ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To bismillah, da wa muke tare? Za ka rage karan akwatin talabijin ɗin. Malama Sakina ta ce ba a ji daga Adamawa, amma na ga kai nan kana ji har ma yayi yawa.
To za ka iya ma katsewa tunda wani ya shirya.
Ina ga wannan, sai mu katse.
Ina ga bai shirya ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To barka ka dai. Hello, barka dai.
Wa alaikum assalam.
Yawa, da wa muke tare?
Kuna tare da Suleiman Aliyu daga Osun State.
Daga Oshun?
Eh, Osun.
To barka da shigowa, Malam Ali.
Yawa, barka dai. Na saurari tattauna da aka yi daga bayanin da wannan fasaha suka yi har zuwa wannan. Alhamdulillah, mun gamsu sosai. To kayan in yi wannan magana ta wannan bako, yana so in ɗaya magana akan wannan malami da ya bayani akan kida kansa.
Akan mene?
Kida, wannan kidaya ya alfanun.
Oho, oho, a shirinmu na safe kenan ɗazu. Eh, amma da za mu so ka shiga cikin waɗannan sharhin jaridu da aka yi labari a nan. Watakila. Eh, saboda shi wanda ya magana kan ƙidayar kuma ba shi ba ne, so kada a samu amsoshin da, amma in za ka takaita a cikin minti 1 sai mu ji gudumawa da za ka bayar akan wannan.
Na, shi kenan. To a gurguje akan wannan sharhi akan matsalar da ya magana akan dattawan arewa, ya bayanin cewa ga wanda su aka nuna cewa wani ganin kamar hakan Abin gaba. So ina ganin in ka fahimci siyasa arewa mafi yawa, wanda duk ya ga manya na arewa, to shi wannan wanda aka gani zai nuna goyon baya ne 100%, saboda in ka fahimci.
To, wannan ta katse kiran nasa.
Yau dai Wayoyin sai a hankali.
To ya sosai, layin da sai a hankali kam gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da safiya.
Yawwa, barka ka dai.
Eh, fatan ku tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Lafiya kala.
Kuma da sunana Habu Ogami, sauƙi da bai jihar Katsina.
To, Habu.
Eh, Habu Ogami, kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To, barka da shigowa, Malabu.
Eh, wallahi ni ban ma san da wannan ba, sai ma dai na fara sai dai fara kallon ta gaskiya.
O, tashar tamu gaba ɗaya.
Eh, wallahi ban ma san da shi wallahi, sai yau din da na ganta a can ba.
To na.
Eh, wallahi, amma yana muku fata alheri kuma da yake da Allah da sai wajen kamar yadda wajen karin wajen kawai bolin ɗin ku haka, to ya ɗan yi ƙasa.
Haka.
Ba shi don kuma da ku faɗi ma lambar waya, amma ni ma ban ji lambar wayan ba, sai dai da kuwa duk da ke daga can a fatina yanzu.
Eh, haka, eh.
Na gani, amma yanzu kuma bolin ɗin kuma yanzu ya ƙaru.
Yawwa.
Ina jin tangaran yanzu. Yanzu ya ƙaru kuma.
To, masha Allah. Masha Allah, to muna godiya.
Fata alheri Allah. Kuma wai ke na wata wanda gari ne wai?
Wace?
Ita wannan tashar ta ku.
Eh, muna Abuja ne, akwai kuma wata tashar tamu a Ondo. A Kure kenan.
Ikon Allah, to gaskiya na ji daɗi, kuma ina ma babban bako barka da zuwa, kuma na ji abubuwan tattaunawa, duk da yake ya faɗi shashin da nake, ya ce wajen Giwa. To duk mutum da ke Giwa kaga ya san abin da ke cikin Dabai.
Allah sarki. Allah sarki, haka ne.
Gaskiya ba gaskiya ko ba komai, gaskiya babban bako ya faɗi gaskiya al'amuran abubuwan da ke faruwa a wannan society ɗin na wannan.
Allah sarki, eh, na'am.
Saboda gaskiya irin tashe-tashen hankulin da ke faruwa a nan, gaskiya abin ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duba da ita wannan karamar hukumar Giwa tana samar da in dai maganar noma ake yi. In ka ce mu a nan wajen, ka ce Giwa ko ka ce wannan yankin na can Birnin Gwari haka, to nan ne a shirya a jihar Kaduna gaba ki ɗaya.
Sai da da Kauru.
Giwan gaba ki ɗayan shi baya zaune cikin layi ko sati 3 ba an shiga cikin na an karkashe mutane, an fata-fata da mutane. Yanzu wannan shekarar ta wuce, wallahi in za ka je ka yanki amfanin gonarka a karamar hukumar Giwa, sai ka je ka shirya da yan ta'addan nan nawa za ka ba su, kana za su iya barin ka ka kwashe amfanin gonarka.
Subhanallah.
Saboda haka ya kamata a ce gwamnatin jiha da ta tarayya da Allah ta ƙara jajircewa kan irin abubuwan take yi domin ganin wannan abubuwan an shawo kan wannan abubuwan bai ta'azzara ba. Gashi wanda ya fara zubowa yanzu, kuma za a koma gona.
To, muna godiya ƙwarai.
To babu shakka in dai har ba a daidaita kan wannan abun ba, to ina tabbatar muku karamar hukumar Giwa, to ba za a ci nasara kan aikin gona ba. Allah ka tashi lafiya, ina kuma ta alheri daga Abu ga daga ta Katsina.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske, Habu Dabai, wanda kuma daga yankin kama ya fito. Malam Sani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, wannan ba ma jinsa sosai. Yawa, bismillah. Wa alaikum salam.
Mai gida.
Eh, barka ka dai.
Na ya gajiya?
Alhamdulillah, ya iyalan?
Aram. To na ɗauki tasha, na kira Kaftan TV ne.
Eh, nan ne, nan ne.
To ni dai ina kallo daga Bauchi.
To, daga Bauchi.
Sunana Safiyanu Musa Wanta.
Wane? Safiyanu?
Safiyanu Musa Wanta.
Oh, Safiyanu Musa daga Bauchi.
Eh.
To, barka dai. Eh, na. Kai ma baka san tashar ba sai yau kenan?
A'a, ni ina kallon kullum shirye-shiryen ku.
Oh, to, madalla, madalla, muna godiya ƙwarai. Muna godiya.
A'a, ni ina kallon shirye-shiryen ku kullum, yana mun daɗi. Sannan kuma ina kallon ku kiya komai da komai ina kallo, sannan ina jin daɗin shirin, sannan kuma wannan bawan hanyar da kuka gayyato shi.
Eh. To, akwai yara nan kusa da kai suna ba ma jin ka sosai. Yawa, kace wannan bawan Allah da muka
Wannan bayanan da ya kawo mun ya mun daɗi. In dai ana so a gyara Najeriya, to lallai sai an bi wannan dokokin da ya faɗa.
Na.
In dai ana so a daidaita harkokin tattalin arziki.
Yawa, sai aka ki wannan matakin da yake faɗa.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya Malam Safiyanu daga Bauchi.
Alhamdulillah, kuma Allah ya saka muku da alheri.
To amin.
Allah ya kara ɗaukaka mu. Allah ya kara ɗaukaka muku da alheri.
Amin.
Ko samun matsala a cikin kuma ina ganin kimiyya babu wani matsala.
To Allah sarki, to muna godiya. Muna godiya ƙwarai da gaske. To wannan sabanin inda ita Malama Sakina take, inda ba ta ji, to daga Bauchi shi Malam Safiyanu yana jin mu garau. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Yawa, Suleiman ne.
Suleiman daga ina?
Wasu na kira sai waya ta kuma.
Daga Oshun. Oh, to kai ne ka kira daga Oshun.
Yawa.
To na.
Yawa, kana ji sai da ɗan takara ɗin nan da shi wannan babu ba ko yawa ne.
Na.
Yawa, mai magana dattawan Arewa, idan ka duba a siyasar da aka yi
Na.
Ya bar ko rediyo ne?
Eh, akwai wani abu da yake kunne a nan gurin yana ƙara, ko za ka kashe? Akwai wani abu da yake ƙara a gun. Ina jin kamar majalisa ce ko
Yanzu kana jiya?
Ina jin abin nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, barka ka dai.
Barka.
Yawa, da wa muke tare?
Sunan Nura.
To Nura, daga ina?
Daga Sokoto.
Daga Suleja.
Sokoto, Sokoto.
Oho, Malam Nura daga Sokoto. To ya jiha Sokoto?
Lafiya lau.
To madalla, bismillah. Me an gudumawanka?
Wallahi to Sokoto alhamdulillah. Gaskiya ina jin daɗin shirin da kuke. Ina roƙon Allah shi ƙara muku.
To amin amin.
Sannan bakon da muka yi. Gaskiya duk maganar da ya faɗi gaskiya ne.
Ka ji daɗi, na'am.
Duk maganar da ya faɗi gaskiya ne. Irin waɗanda su ya kamata ma
To masha Allah. Ka ji Malam Sani, za ka yi ta zuwa kenan daga
Ba komi.
Na gode ƙwarai.
To madalla. Madalla, yawa. To lalle za ka ta zuwa daga jihar Kaduna kenan domin ba da gudunmawa. Assalamu alaikum. To wannan ma kamar an samu akasi. To
Akwai
ga kiraye-kirayen da muna samun ɗan tangarɗa na layi, wani zai kira za ka ji akwai hayaniya sosai, watakila ma ba tare da ya farga cewa akwai ba. Kamar musamman ma shi na jihar Osun ɗin nan, mun yi ta ƙoƙari mu ɗauki lambar tasa amma ba a jinsu sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Nan fa kamar yaro ne ƙarami ya kira wannan waya.
Wa alaikum assalam.
Yawa, to da wa muke tare? Da wa muke tare? To ina ga kamar To Malam Nasiru Yahaya, ka ɗaga murya kuma kaɗan a hamzata don mu samu mu.
Nasiru Yahaya.
To lalle abin nan ɗin yana sake komawa, muryata tana komawa can. Assalamu alaikum. Yawa, assalamu alaikum.
Yanzu ina jin volume naku. Ba kamar ɗazun da kuke sharhin nan.
Yawa, to Malama Sakina, yanzu kina jin mu ko?
A yanzu ina ji.
To muna godiya, muna godiya. Za ki ba da gudumawa ko dai?
To ai ta Bata ji
Ai ban ji ma me kuka
To baki ji me muka ce ba. To haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To ba damuwa, muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya. To Malama Sakina kenan daga Adamawa wacce. To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Barka da safiya.
Barka da yau.
Yawwa sani.
Yawa,
Nan ne, nan ne.
Eh, wato matsalan ba kaɗai ba ne, kusan gaba ɗaya channel ɗin duka haka ne, duka wannan don ana kan program da sai complain. To na je ya ce na duba kuma sai na ga su ma the same problem suna da ana samun matsala.
To NTA ko?
NTA yana kasa da kuwa an karɓi serial one.
Eh, haka ne.
To immediately idan na son gane matsalar taku ne ko kaɗai ne ko kuma gaba ɗaya ne.
Oh, to na gaba ɗaya ne to na.
Eh, gaba ɗaya ne, ba naku kaɗai ba ne.
To amma daga ina kuma wa ke magana?
Yanzu Abubakar ne ke kan Ebonyi State.
Daga?
Ebonyi State.
Daga Ebonyi, wai wai wai, eh lalle. Daga can wato kudu maso gabas ke.
Kamar da kamar yadda ta faɗa ɗin da kusan shi yana bayani din, amma bayanin ba samun shi gaba saboda kamar iska ya fi yawa a cikin maganar sa ɗin.
Oh,
to ba a samun a ji asali, sai dai ka ji farkon magana amma ba za ka ji ƙarshen ina ya sauka ba.
Ayya,
To kaga bayani kuma ba za a adalci ba, za a iya mai mashi bayani rabi da rabi ne.
haka ne, gaskiya Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. To muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan kuma za a yi mana abuwa yadda.
Fatima a daidaita.
Tana jinka, eh, tana jinka.
Yawa, ina ji a zo a daidaita da
To madalla. To yau Fatima kina shan gaisuwa fa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ai sai ya rage.
Yauwa, sai ka rage akwatin talabijin ɗinka. Ka rage?
Usman Abdullahi daga nan birnin Kebbi, Kebbi.
To Malam Usman Abdullahi daga Kebbi.
Ina wa bako barka da zuwa.
To yana jinka.
Gaskiya mun ji daɗi, muna murna da farin ciki, kuma mu nemi bako barka da zuwa. Saboda wannan babban bako hakika mun yaba sosai da ire-iren abubuwan da ya zo da su, domin babban matsalar da ke damun mu kenan a arewa.
Allah sarki.
Hakika da muna samun matasa ire-iren shi suna fitowa da hili suna gaya ma manyan yan arewa gaskiya. To insha Allah mun ya garin da ɗiyar da kan cewa za su saurari ƙorafin su kuma su gyara.
Haka ne.
Muna roƙon Allah ya ƙara haɗa kan arewa Najeriya ga baki ɗaya, ya kawo mana tsaro, Allah ya bunƙasa tattalin arzikinmu.
Amin.
Ya taimaki da baya gare mu.
Amin, amin.
Allah ya sa mu dace.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Barka da zuwa, Allah ya mai da shi gida lafiya.
To amin, amin,
Allah ya ƙara ilimi.
Amin, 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 muna godiya.
Masha Allah.
Muna godiya. Fatima, muna da sauran lokaci?
Eh, akwai lokaci.
To za mu iya ɗaukar wayoyi ko biyu ko?
Haka.
To assalamu alaikum. Yawa, da wa muke tare? Wane?
Na Osun ɗin, na Osun Suleiman na
Yawa, na Osun. To bismillah comrade, muna jinka.
Yawa, dama bayan da suna yi. Aji?
Eh, tana ɗan kakkatsewa amma dai muna jinka sama sama, muna jinka, bismillah.
Yawa, bayan da na so na yi shi ne dangane da bayanin da babban bako yi. To kuma yin abubuwan kalli ka 2015 da kuma ka kalla a yanzu, za ka fahimci cewa mai yawa kiya in ka tsaya kan su cewa mai yawa shugabannin mu ba ƙasar mu ta dame su ba. Wa yake wane ne manufarsu za ta cika idan ya zama shugaban ƙasa? Wane ne zai kare abin da suka zo da shi idan ya zama shugaban ƙasa? Wannan shi ne kawai idan ka yi kallo da kyau. Sai da yanzu kamar wannan babban bako ya kamata don Allah su da ƙoƙarin da suke irin su tattaunawa da malaman masu kishin ƙasar mu, sarakannin mu masu kishin ƙasar mu, ta za a zaƙulo mutum ba wai jam'iyya ba, mutum ya kasance an fahimci mai manufa sosai. Yanzu idan ka duba PDP, ka duba a gwamnatin Sokoto, don Allah yanzu wanda ya kasance a jan ƙwarai a jiha ni za ya aikata a Najeriya kamar irin Sokoto. Ni mahaifinsa da ya su na san ne su san abin da ake wani aiki gwamnan Sokoto ya wanda yake shugaban kasa a yanzu. Idan don Allah yana Wani abu na wanda su da Allah ya sa suka suke waye, suke da wayewa da al'amari, ya kamata su ƙara himma. Allah shine zai biyan su wajen tattaunawa da mutane na gari wanda za su zaƙulo mutum na ƙwarai wanda ke ƙasa ke gaban su. Wanda in an ka duba ko a aikin jarida ke shekara 4 ka fahimci riƙon gaske ka da riƙon amana ka. Wannan shi ne. Allah Ubangiji ya ƙara saka su da alheri. Allah Ubangiji ya raya su su zama manya su ceto Najeriya da gaba.
Amin. To muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ganin za mu iya ƙara lamba ɗaya sannan mu karkare shirin kamar yadda aka saba, kuma kamar yadda lokacin ke ƙara wato hararo mu. Ga lamba ko kira na ƙarshe da watakila za mu iya ɗauka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
To bismillah, da wa muke tare?
Kuna tare da Nasiru Yahaya.
To daga Nasiru Yahaya daga ina?
Katsina. Katsina.
Daga Katsina. To barka da shigowa, bismillah.
Katsina.
Eh bismillah, eh muna ji, muna ji. Eh Nasiru Yahaya daga Katsina.
To ina yi ma babban bako barka da zuwa.
Barka da Malam Nasiru.
Yana jin ka. To akwai
In ya faɗa sai ya ji ya saurara ya ji, sai kuma ya sake faɗa da maganan kai kai tsaye kawai.
Yawa, to ka ci gaba da magana ka kawai kai tsaye.
Ya rage tibin kawai ya yi bayaninsa shi kenan ya gama.
Yawa, ko ka rage karar talabijin.
Ko ka tafi kai tsaye kawai ka yi bayanin.
To ina yi muku fatan alheri da wannan shirye-shirye da kuke yi. Idan ina biye da ku akai-akai. Wannan kuma ko da ya zo ina yi mashi fatan alheri. Allah Ubangiji ya shi lafiya. Sannan kuma shawarwarin da ke ba da jin daɗin su sosai. Musamman Allah Ubangiji ya sanya shi wa da yake domin su Su ji kuma su yi amfani da shi.
Su ji. Haka ne, Allah ya sa.
Ina muku fatan alkhairi, a tashi lafiya, kuma a gaida Hajiya Fa'iza ita ma in ta shigo.
Oh Fa'iza, to lalle, to Fa'iza tana amsawa, za ta ji insha Allah. To madalla, to muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ga iya abin da za mu iya ɗauka kenan a cikin ragowar mintocin nan. Ka ji kiraye-kiraye dai da aka yi, abin da ya shafi tattalin arziki da kai ta jaddadawa, kusan shine mafi yawan kiraye-kirayen da aka yi akai.
To alhamdulillahi, akwai wani labari da azun da ka faɗi ko ka karanto shi a cikin sharhi na naso in yi magana da shi. Taron shan ruwa da matan shugaban ƙasa ta kira. A lokacin daidai halin da Najeriya take ciki, wannan taron shan shayin ba shi muke buƙata ba. Su yana da muhimmanci su zauna su natsu su dinga kallon me wani hali ƙasa take ciki, a su daina kallon kansu. Inda dan kansu ne ba su sace gurin ba, al'umman da suka bar su suke wahala nan su suka zaɓe su suka yi su nan gurin. A daina ɗaukan kuɗin al'umma ana kashe shi wurin da bai da alaka da al'umma. Ɗaya kenan. Na biyu, a yanzu damina ya riga ya sauka a mafi yawa a Najeriya. Alhaji Umar, abin da zai baku takaici gaba ɗaya mu za mu ci gaba ɗaya, abincin nan kowa shi yake ci, amma kusan babu wani shiri ko tanaji da zaka ci a ƙasa yanzu an yi saboda harkokin noma. Kuma musamman jihohin da ke arewa maso yamma, da wani yanki na arewa ta tsakiya, da wani yanki na arewa maso gabas, da wani yanki na kudu maso kudu, a kudu maso gabas, duka yanzu waɗannan matsalolin rashin tsaron ya yi kamari. Yanzu a jihar Kaduna a 2021, a rahoton gwamnati, mutum 3,000 aka, kimanin mutum 3,000 da wani abu aka yi garkuwa da su. Kusan mutum 1,000 aka halaka a 2021 a jihar Kaduna kaɗai. Ya kamata hukumomi su zauna su natsu su gane kujeran da suke kai Allah ne ya zaɓe su, kuma amana ne, nauyi ne Allah ya ɗora musu su tsaya su sauke. Al'umma mu kuma mu guje mu tsine mu shugabanni da zagin su. Mu kanmu mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara halayenmu. Kuma ina ƙara gargaɗi a kanmu shine samun shugaba na ƙwarai shine maganin duka warkan da lalurar da ke damun Najeriya. Idan ba mu tsaya mun natsu mun kawo shugaba na ƙwarai ba, to tsuguni ba ta ƙare ba, an sai da biri an sai magi.
To Allah ya kyauta.
Amin summa amin.
Malam Sani Musa Daitu, da kai tattaki musamman daga jihar Kaduna ka shigo Don ka ba da wannan gudunmawa, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna fatan Allah ya kai ka ya maida ka gida lafiya.
Amin sun amin. Kuma mun gode gaba ɗaya da hukumomin wannan tasha da suka ba mu dama. Allah ya saka da alkhairi kuma ya ɗaukaka tashar Kaftan TV Hausa da ma'aikatanta da shugaban gurin gaba ɗaya, duka abin da suke neman alkhairi Allah ya biya su. Mun gode.
To masu kallon mu, muna fatan da kuna biye da mu, kun da ji inda sharhin namu ya kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, kuma a yau safiyar Litinin. Duka duka a nan zamu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin kuma shi bakon namu ne, wato Malam Sani Musa Daitu, da kuma ku da kuka bugu kuka ba da ta gudumawa, da ita wannan hukumar gudanarwa ta Kaftan, muke cewa mu yi lafiya tare da fatan za a sha ruwa lafiya. A tare mu kuma a shirinmu na gobe a daidai wannan lokaci don jin mu ɗauke da wani sabon shirin.